أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 6 da watan 4 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 21 da watan 10 shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imrana, aya ta 12. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan sura, darasinmu na 72 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa gomiya 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A karatun da ya wuce na baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa akwai muminai waɗanda Allah ya zaɓe su kuma ya yabe su da cewa su ne arrasikhuna fil ilm. Arrasikhuna fil ilm, wannan yaban da Allah ya musu na cewa suna da ilimi, daga cikin abunda Allah ya sa ya yabe su suna cewa amanna bihi kullum min indi rabbina. Sun yi imani da ayoyi wanda suke almutashabihat da kuma ayoyi wanda suke almuhkamat, suka ce wannan duk daga Ubangijinmu yake. Allah ya ce ba mai gane haka sai waɗanda suke ma'abuta hankula. Sannan waɗannan arrasikuna fil ilm suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, dakka karkatar da zuciyoyinmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, Allah ka yi muna kyauta da kyauta ta baiwa daga wajenka ta rahama, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan ba da abunda bayu suka roƙe ka. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, kai ne zaka tara mutane, liyawmin la raiba fihi, da ini wanda babu kwankwanto a cikin sa, inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawali.
Waɗannan ayoyin Allah ya nuna mana yadda waɗannan mutanen suke da hangen nesa akan cewa suna roƙon Allah ya shiryar da su hayya madaidaiciya, gayya sa su karkace kamar yadda karkatattu suka karkace. Wannan karkata ko ta samo asali ne tun daga karkatar zuciya. Idan zuciyar mutum ta karkace, to lalle duk gaba ɗayan jikinsa zai karkace, kuma ya kasance ba zai iya taɓuka aikin da zai iya fa'idantar da shi a nan duniya ba, haka ba zai iya abun da zai fa'idantar da shi a lahira ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah akan ga Allah ya karkatar da zuciyarsa, yana roƙon Allah isbati akan ayyuka wanda suke su ne daidai. Yana cewa ya muqallibul qulubi sabbit qalbi ala dinik, wata riwaya sabbit qalbi ala ta'atik. Wannan aya ta ƙarshe kuma tana nuna cewa waɗannan mutanen sun yi imani da cewa lalle akwai ranar tashin kiyama. Wannan ranar tashin kiyama kuma za a saka mu kowa abun da yayi. Idan alkhairi kai a nan duniya, zaka girbe sa a lahira. Haka idan kai aikata abun da ba daidai ba a nan duniya, shi ma a lahira zaka samu naka sakamako. Daga nan kuma sai Allah yake cewa innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Dukiyarsu da ɗiyansu ba za su iya wadatar da su komi ba a lahira lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai musu azaba. Wa ula'ika hum waqudun nar, sannan su ne makamashi na wuta. A nan Allah ya kira waɗanda suka kafurce masa a nan duniya, suka ƙaryata ayoyinsa, sannan kuma suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka mutu akan kahirci. Allah ya ce dukiyarsu da iyalansu ba za su iya amfana musu komi ba a lahira. Duk da yake a nan duniya ana ga dukiya ko ‘ya'ya suna iya su yi ma wanda yake da su wani abu na kaɗaɓus a nan duniya, to a lahira ba haka ba yake. A lahira ba wani abu da zai iya tsiratar da ɗan adam sai aikin da ya zo da shi na gari. Don haka Allah yake cewa da dukiyarku da iyalanku ba za su iya fa'idantar da ku komi ba a wurin Allah, illa man amana wa amila saliha, sai wanda ya imani yayi aiki nagari. Wannan shine zai iya samun tsira a lahira. Sannan Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar, sannan su ne makamashi na wuta. Imam Nasir Sa'di ya ce an kira su da makamashin wuta ne ta yadda kenan wannan idan sun shiga wuta babu zancen fitowa. Allah ya tsare mu. Daga nan Allah yake cewa kada abi ali fir'auna, tabi'ar su ɗaya da ali fir'aun, fir'auna da tawagarsa, wallazina min qablihim, da wanda suka biyo bayan su, kazzabu bi ayatina, sun kakkaryata da ayoyinmu, fa akhazahumullahu bi zunubihim, Allah ya kama su ta dalilin zunubin su. Wallahu shadidul iqab, Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba na ga wanda suka saba masa. Mun yi ƙoƙari a wancan aya da wancan satin da ya gabata na kawo tashbihi tsakanin waɗannan mushrikai da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Fir'auna da mutanansa da suka ƙaryata Annabi Musa, da kuma annabawan da waɗanda aka turo cikin su su ma suka ƙaryata su. Allah Maɗaukakin sarki duk ya nuna cewa sababin abin da Allah ya sa zai musu azaba a lahira shine zunubin da suke aikata da kuma kafirce ma ayoyin Allah. Allah yake cewa qul lil ladzina kafaru, Allah ya ce ka gaya ma kafirai, satughlabuna, za a ci nasara akan ku a nan duniya, wa tuhsharuna ila jahannam, sannan kuma za a gargade ku a ranar tashin kiyama zuwa ga wutar jahannam, wa bi'sal mihad, cir da wuta ta kasance shinkidar da mutum zai zama a lahira. Wannan aya mun fara tafsirin ta a satin da ya gabata ta hayyar ka sababin sabkarta. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yake cewa wannan aya, kamar yadda Imam al-Kalbi ya hikaito daga Abu Salih daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce Yahudawa sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzo Allah ya ci galaba akan mushrikai a yaƙin Badar da aka yi a shekara ta biyu. Wannan Yahudawa suka ce lalle wannan shine manzon da aka ce zai zo a ƙarshen duniya, wanda aka labarta mana shi a cikin At-Taura, sannan kuma ya dace mu bi wannan manzon saboda yana gaskata abin da yake cikin At-Taura ta gaskiya ne. Waɗannan Yahudawan wasu daga cikin suka ce a bari a ga wani yaƙi da zai zo a gaba, idan ya ci nasara to lalle ya tabbata cewa shine annabi na gaskiya kuma za a bi shi. Lokacin da aka yi yaƙi na Uhud a shekara ta uku, Musulmi da mushrikai duka kowa ya ji jiki, saboda an kashe guda 70 a ɓangare na musulmi, haka ɓangare ma na mushrikai an kashe adadin haka. Wannan yake nuna cewa a yaƙi na Uhud da aka yi duka an tashi ne kowa ya matmil, kowa ya sha ko kowa ya samu tawaya a ɓangarensa. An kashe ɓangaren musulmi waɗanda suka yi shahada, sannan ɓangaren kafirai mushrikai su ma an kashe wasu. Wannan yasa Yahuda suka ce to kun ga wannan ba shine ba annabin ƙarshen zamani, saboda gashi wannan yaƙi ba su ci nasara ba. Wannan labarin da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Yahuda suka ce, sannan kuma ƙari akan haka suka tafi wajen mushrikai na garin Makka suka ƙulla alƙawari da su, suka katse alƙawarinsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan suka ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya buga da su a yaƙi za su ci nasara a kansu. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin ya ƙaryata waɗannan Yahudawa akan cewa kullil ladzina kafaru, ka gaya ma waɗanda suka kafirta su Yahudawa, satugulabuna, idan kun buga da musulmi za su ci nasara akan ku, wa tuhsharuna ila jahannam, sannan a ranar tashin kiyama Allah zai gargado ku yi wuta da ku. Wannan shine sababin saukar wannan aya, inji Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah. Imam al-Qurtubi ya hikaito a cikin tafsirin sa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an zuwa ga Muhammad ibn Ishaq mai sira. Yace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci nasara akan mushrikai a yaƙin Badar, Yahudawa sun zo suka ce waɗannan mutanen da kuka ci galaba akan su, mutanen garin Makka, mutane ne wanda ba su iya yaƙi ba, ba su da makamai yaƙi, amma da za ku buga da mu to da kun gane cewa mu ne maza. Wannan abun da Yahuda suka ambata kenan ga musulmi, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayat ta sauko, Allah ya ce qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Tun ma kan abu ga wannan yaƙin Allah ya ce ko gaya musu za a ci nasara akan su idan an buga, sannan kuma a ranar tashin kiyama za a yi wuta da su. Wannan shine sababin sabakan wannan aya. A kuma duk wanda suke bibiyar tarihi sun ga abin da ya faru ga ƙabilun Yahudawa wanda suke cikin garin Madina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina. Akwai ƙabilu guda uku a cikin garin Madina, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa. Waɗannan ƙabilun guda uku na Yahudawa suna cikin garin Madina. Abin da ya kasu a tsibirin Larabawa, Jaziratul Arab, shine korar da aka musu a shekara ta 106 bayan aihuwa Annabi Isa. Yahudawa, kamar yadda muka sani, zuri'a ce daga cikin zuri'a ta Annabi Yaqub alaihi salam, shine ake ce ma Isra'il, wanda yake jikan Annabi Ibrahim alaihi salam dan Annabi Ishaq. Sun shigo a garin Masar ne a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, inda yake cewa su shigo garin Misra lokacin da suka zo da iyalansa gaba ɗaya. Wannan shine karo na farko da Yahuda suka fara shigowa garin Misra. Fir'auna na lokacin Annabi Musa da wanda suka biyo baya gare sa sun ta'azabtar da Yahudawa, sun ta'azabtar da su a cikin wannan garuruwan nasu. Wannan Yahudawa sun saba ma Allah sosai har Allah ya la'ance su. Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su a cikin Alƙur'ani a ayoyi daban-daban. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Saboda zaluncin da suke yi, Allah ya haramta musu abubuwa masu daɗi wanda ɗan adam zai ce ya more, amma su aka haramta musu. A cikin suratul Ma'ida shi ma an ambaci irin haka. Aka ce la'annahum waja'alna qulubihim qasiya. Allah ya ce ya la'ance, sannan kuma ya sanya zuciyoyinsu sun bushe. Dan haka ba Yahude duk yadda ka yi da shi zai iya ci amanarka. Wannan lokacin Annabi Musa, za mu ga abin da ya faru da Annabi Musa tsakanin shi da su a cikin surori waɗanda za su zo a gaba. Amma za mu gane cewa sun saba ma Allah sosai. Suka ce ba za su yi imani ba, mun karanta a Bakara, sai in sun ga Allah ƙiri-ƙiri. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Suka ce ba su imani sai sun ga Allah ƙiri-ƙiri.
Da aka saukar da Attaura, bayan fa an tsiratar da su daga maƙiyinsu Fir'auna, aka ƙetare ruwa da su, sun wuce kenan, suka ga wasu suna bauta ma wani abu, su ma suka ce suna son a sanya musu abin bauta irin haka. Annabi Musa ya ce, ku dai mutane ne jahilai. A wannan hali Annabi Musa ya tafi amso Attaura. Bayan ya zo da Attaura kuma suka ƙi imani, kan dan ma ya zaka har sun kama ɗan mariki suna bauta ma. Wannan Attaura ba su yi imani da abin da ke cikin ta ba, sai da Allah ya ɗaukakar da dutse, wa yadna taqanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. Sai da aka cire dutse aka ce to ko ku riƙa ko a sako muku shi. Daga nan ne suka yi imani, kuma daga baya suka ce sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Daga nan kuma Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ya yi umarni da cewa ya qawmi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ya ku mutane na, ku shiga cikin wannan tsarkakakken ƙasa, wannan shine Baitul Maqdis wanda Allah ya rubuta muku. Wannan Baitul Maqdis, waɗannan suka ce ba za su shiga ba saboda akwai ƙarfafa cikin mutane masu ƙarhi. Suka ce ma Annabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce ba za su shiga ba, ya da shi da ubangijinsa shi wannan yaƙi, su ba za su tai ba. Eh, an ƙare a ba su labari sannan su shiga. Wannan yasa Allah madaukakin sarki ya ƙara sa musu tih, azaba ta ɗimuwa. Allah ya sa musu tih shekara 40, wanda aka ce ya tihuna fil ard, za su ta yawo, ga su sun zo a baki inda za su shiga, Allah madaukakin sarki ya ɓadda musu basira, ba za su ga inda za su shiga ba. Sai da suka yi shekara 40 suna wannan halin da suke ciki na ragaita. A cikin wannan tihikin ne Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya rasu, daga baya Annabi Musa ya rasu. Ba su samu suka shiga ba sai da lokacin da ya yi na shekara 40 suka shiga ƙarƙashin jagorancin Yusha alaihi salam, wanda aka ce wa iz qala Musa li fatahu. Lokacin aka shiga wannan Baitul Maqdis, bayan lokaci ya kai lokaci, sun amshi daula, sun yi mulki a wannan wurin, musamman lokacin da aka yi yaƙi, mun karanta a cikin Suratul Baqara, tsakanin Talut da Jalut, wanda lokacin Annabi Dawud shi ma haka aka ci gaba da mulki, sannan kuma da lokacin Annabi Sulaiman haka aka ci gaba da mulki, duk a wannan yankin ake. Bayan nan suka kashe annabawa Allah masu ɗimbin yawa, suka kashe duk wanda yake gayin gaskiya. Wannan dama tabi'a ce ta Yahudawa. Bayan sun yi haka, Allah madaukakin sarki ya fatattake su, ya kawo waɗanda suka fatattake su wanda ake cewa Bukhta Nasar, ya kashe su, sannan ya fidda su a cikin wannan yanki na Baitul Maqdis. Wannan shekara ta 106 bayan aihuwar Annabi Musa da ake ce ma Asr Shatat, suka yadu a duniya, sauran suka yi ƙasashen Turai, sauran suka yi ƙasashen Larabawa. Daga nan waɗannan ƙabilun suka zo a ƙasar Larabawa, suka zo a garin Madina, saboda sun san a nan ne annabin ƙarshen duniya zai zo kuma nan zai zamna. Suka zo a wannan wurin suka fake. A shekara ta 106 bayan haihuwar Annabi Isa kenan, wajen shekara kusan 800 900 kan dan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a nan suka rayu. Wannan Yahudawa suna nan a wannan gari suka yi ta haddasa fada wanda aka yi tsakanin mutanen garin Madina na Aus da Khazraj. Duk faɗan da aka yi to su ne suka haddasa shi. A wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo a garin Madina a shekara ta 13 da turo sa a matsayin annabi. Mun san an yi shekara 13 a garin Makka, sannan aka yi 10 a Madina. To wannan shekara 13 da turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya an yi Bai'atul Aqaba al-Kubra ko Athaniya a shekara ta 13, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina. Da ya zo garin Madina, mutanen Madina suka ce masa, to muna da alƙawari da Yahudawa akan cewa Yahuda ba za su yaƙe mu ba kuma ba za mu yaƙe su ba. Manzo Allah ya ce mun tabbatar akan haka. Waɗannan Yahuda suka ci gaba da ƙilla makirci akan cewa sai sun ga bayan musulunci da duk waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da kuma ana zamne lahiya da su. Mu riƙe akan cewa wannan su ne ƙabilu guda uku da ke cikin garin Madina. Ƙabila ta farko ita ce Banu Qainuqa, Banu Quraiza. Banu Quraiza sun kasance sun zo a cikin garin Madina a ƙarni na 5 kan dan a aihi Annabi Isa.
An gane, a ƙarni na biyar bayan aihuwar Annabi Isa kenan, kamar da muka ce shekara ta 600 bayan aihuwar Annabi Isa kenan, bayan kanda a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shekara 500 kandan zawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Banu Quraiza ana danganta su da Quraizatu ibn Nammam ibn Hazraj ibn Harun ibn Imran, har zuwa ga Imran wanda muke cikin wannan sura ta Ali Imran. Sun rayu a wannan garin ne na Madina ko cikin yanki na Larabawa, kamar yadda muka ce a wannan karni na biyar kandan zawwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu kuma littattafai na tarihi, karni na bakwai kandar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ƙabilu da suka zo, wannan ƙabila da muke bayani akan ta, ta Banu Quraiza, abinda suka kama da muhimmanci a inda suka rayu shine noma da kiwo da kuma masana'antu. Sun kasance suna da ƙarfi na soza da makamai yaƙi kala-kala wanda babu masu irinsu a cikin ƙabilun Yahudawa. Waɗannan mutanen, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, an ƙulla cewa dama ba za a yaƙi juna ba. Da aka yi yaƙin Uhudu, wannan ƙabila lokacin da suka ga an kai ma musulmi farmakin cewa za a gama da musulmi gaba ɗaya, saboda yaƙin Uhudu sai da aka yi gangan ko na duk duniya aka taru akan musulmai wanda suke cikin garin Madina, a zo a murƙushe su, shikenan musulunci ya ƙare. Wannan ƙabilu na Banu Quraiza su ma daga cikin gari kun ga suke, su ma suka tadda alƙawalin su inda Allah yake cewa idza ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Wannan asfal shine wanda suke cikin gari Banu Quraiza, su ma suka tadda alƙawalin da ke tsakaninsu da musulmai. Su ma kaga gashi can kuna ƙoƙarin tare gar mushrikai su shigo cikin garin Madina saboda zagaye gari ake. Sannan nan gida ana zancen ga matanku da yaranku, Yahudawa za su fara farmaki a gare su. Sannan ba wani yawa ke da kwai ba da kuma makamai na iya tinkarar waɗannan da waɗance ne. Allah Maɗaukakin sarki ya wargaza taron mushrikai a Uhudu. Sannan kuma su waɗannan Banu Quraiza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wanda ya tsaya idan an zo a cikin gari face an yi sallar la'asar a can Banu Quraiza, kaga ba za a bar su ba kenan. Su ma sun san abin da yake jiran su. Bayan an zo wajen su, Sa'ad ibn Ubada ya yi hukunci akan cewa duk wanda ya balaga cikin su a kashe shi, mata da yara su kuma a ribace su kasance bayu ga musulmai. Wannan shine a shekara ta uku aka yi haka. Wannan shine shekarar da aka kashe Yahudawa na Bani Quraiza, sannan kuma aka ribace matansu da kuma ɗiyansu, saboda kaga sun ci amanar musulmi, sun tadda alƙawali. Wannan abun da ya ja musu haka kenan. Ƙabila ta biyu ita ce Banu Nadir. Banu Nadir su ma sun rayu ne a cikin wannan gari na Madina, sannan su ma suna da ƙarfi a tattalin arziki, sai dai ba su kai ƙarfi ba da makamai kamar Banu Quraiza. Waɗannan Banu Nadir su ma sun tada alƙawali a yaƙin Uhud, suka tada alƙawali, amma ba su kai irin tada wadda Banu Quraiza suka yi ba. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fidda su daga cikin gari, a kore su gaba ɗaya. Ai shine za a karanta a cikin suratul Hashr ko huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum musunuhum min Allah wa atahum Allah min haythu lam yahtasibu faqadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum bi'aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. A cikin suratul Hashr Allah ya ba da labarin waɗannan Banu Nadir. Allah ya ce huwa alladhi, shine wanda akhraja alladhina kafaru, ya fitar da kafirai, sune Yahuda na Banu Nadir, min ahli alkitab min diyarihim li awwal al-hashr, shine farkon fitar Yahudawan Banu Nadir a tsibirin Larabawa. Allah ya ce ma zanantum an yakhruju, ba su yi tunanin cewa ku musulmai kyan ga 'yan kaɗan za ku iya fitar da su ba. Wa zannu annahum mani'atun wusunuhum min Allah, sun aza cewa gidaddajinsu da kuma makamansu za su iya hana fitar da su a wannan wurin, wai saboda sun samu abin gashi kariya, Allah ba zai iya musu komai ba. Allah ya ce wa atahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. To haka duk wanda ya ga yana da ƙarfi, Allah zai zo masa ta inda bai yi tunani ba kuma a halaka sa. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro cikin zuciyarsu. Kaga yukhribuna buyutuhum bi aidihim. Waɗannan Yahuda na Banin Nadir dama korarsu za a yi. Shine Allah yake cewa walaula an kataballahu alaihimul jala, da Allah bai rubuta cewa za su bar wannan wurin ne ba, to la'adzabahum fid dunya, da ya sa kun kakkashe su kamar yadda kun kakkashe Banu Quraiza a nan duniya, wa lakum fil akhirati azabun nar. To Allah sai ya ce a fidda su. Wannan da aka zo fidda su aka ce yukhribuna buyutuhum bi aidihim wa aidil mu'minin. Gidajensu suka yi ta roshewa saboda gangan musulmi su amfana da gidajensu. Duk ce musu aka yi an ba su lokaci kaza su fita daga cikin garin, duk abin da yake na ƙwarai sai da suka yi ƙasa da shi. Wannan ba Yahude kenan. Dan nan ma ya bar gida, Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim. Gida fa ka tai ka bar gida musulmi ya shiga, sun ga wannan asara ce gare su, sai da suka rigida gidaje duka suka roshe. Kenan ku dora in kuna so. Haka ne musulmi suka ce ku dai tahi duk abin da kuke so ku yi. Duk wani abu da yake na ƙwarai to ba su bar shi ba, sai da suka kona ko kuma sai da suka rusa shi. Wannan shine korar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma waɗannan Yahudawa na Banu Nadir lokacin da suka tafi a wajen Sham, suka samu mafaka can, suka samu suka zamna. Yahudawa na gaba su ne Banu Qainuqa. Su ma Banu Qainuqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kore su, ya sa an kore su a garin Madina. Su ma bayan sun tadda alƙawari, abinda su ma ya jawo musu haka, suna da wani karce ne mai girma a cikin garin Madina, can ne suke da kasuwa mai girma a wurinsu. Lokacin da wani Bayahude ya shedani daga cikinsu, wata musulma ta zo ta yi sayayya. Wannan Bayahudan sai kun san a mata na Laraba suna sa irin kamar sahari haka wanda za a kewaye jiki duk gaba ɗaya. Shi kuma sai ya ja wannan sahari kin nata, sai ya ɗama da wata kujera. Wannan macen tana tashi gaba ɗaya sai abin ta ya walwale. Kenan kaga za ta zamanto cikin tsiraici. Wannan macen ta ce wa Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nesa da su, amma wannan abu ya zo masa da kunne. Wannan Bayahudan, wasu musulmi da suka zaburo kawai suka bamke shi suka kashe shi. Shi ma wannan da ya kashe shi, Yahuda suka taso sai suka kashe shi. Kawai sai aka fara rigima tsakaninsu. Da aka yayyafa ma rigimar wuta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi domin ya yi sulhu tsakanin musulmai da kuma Yahudawan a can wurin da su Banu Qainuqa suke. Sai suka ce sun samu wata dama ta kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za a sa wani ya hau saman ɗaki da ƙaton dutse sai ya jeho inda manzo Allah yake zama, kaga shi kenan an gama da shi. Manzo Allah yana cikin wannan sulhu, mala'ika Jibril ya ba sa labari cewa ga fa abun da suka kulla. Manzo Allah kawai ya tashi da wannan wurin da shi da sahabbai, aka ce ya akai? Ya ce ku duba ku gani, ga mutum ɗauke da babban dutse zai jehowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma ya ce duk a kore su kan dan lokaci da za su bar gari. Su ma wannan aka yi sanadiyar korarsu daga wannan gari. Kun ga duka alƙawali ne suka tada. Wannan yasa aka kore su, su ma suka bar gari. Kaga kenan Yahudawa ba su da ƙasa tasu ta kansu. Babu inda suke da ƙasa, ba wanda ya ba Yahude ƙasa. Wannan kuma abunda Allah madaukakin sarki ya gayi na akan cewa a cikin Suratul A'raf, akan cewa wannan abun da ya ja musu haka zunubin su, wa idba menene Allah yake cewa a cikin Suratul A'raf? La yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati wa in ta'azzana rabbukum ko rabbuka la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyamati may yasu'uhum su'ul adab. Allah ya ce ya ɗauka ma kansa alwashi cewa ya rubuta cewa Yahudawa har ranar tashin kiyama zai turo musu waɗanda za su ɗanɗana musu mummunan azaba. Wannan yasa ba su da gari na kansu, kullun cikin tsoro ne suke. Duk makamansu da ake cewa su ne na shidda a ƙarfi Isra'il, amma kuma makamman banza ne. Kun ga yadda aka musu a wannan yaƙin da aka yi na wannan kwanakin. Wannan yake nuna cewa ba ƙasar su ce ba, ba su da inda suke da ƙasa a tarihin duniya. Wannan wurin da suke da aka ba su, kamar yadda muka ce, ba su ne aka ce ayi ƙasa guda biyu, ayi ƙasa ta Palestine sannan kuma ayi ƙasa ta Isra'il, a ƙarƙashin jagorancin ƙasashen duniya, musamman ƙasa ta Ingila da kuma wasu ƙasashe na duniya irin Amerika da sauransu.
Wannan aka yi ta, aka ba ta inci akan cewa ta zama ƙasa mai zaman kanta, yayin da Falastinawa aka hana musu zama ƙasa, kuma sai aka takura musu. Falastinawa ba inda suke jin daɗin rayuwa inda suke. Suna cikin wani waje da kuke ji ana zancen Gaza. Wannan Gaza fa kamar wani kurkuku ne aka yi mai girma, tunda wannan gari ne gaba ɗaya aka kewaye da waya, sannan kuma a ƙasa aka yi wajen kilomita 30 a ƙasa, wanda kenan ko ginawa kai ba inda zaka tahiya, sannan kuma ba ka hita garin sai da wani irin tsaro na musamman, kuma ba ka shiga sai da tsaro na musamman. To su kuma kullum azabta su ake su kenan wannan wurin su rayuwa ba ta da wani ma'ana, har ma su tashi su kare kansu. Wannan abun ne yasa suka tashi su kare kansu. Kuma a dokoki na duniya an da cewa ba za a taɓa haƙƙin ɗan adam ba. To kaga abun da ake yanzu, an ce an kashe fiye da mutum 400,000, to wane haƙƙin ɗan adam ne ya kai a kashe shi irin haka? Kuma an zura ido ana gani, ba wanda ya isa ya komi daga ƙasashen Laraba wanda suke a kusa da kuma sauran ƙasashe. Daga da an ce za a yi sulhu, za a yi sulhu, su kuma kafirai manya na duniya suna tafiya goyon bayan su, wai kare kansu suke yi. Da za a amshe ma gidanka, an kore ka, an kashe ma mata, an kashe maka iya, kuma a kashe ka, sannan a ce wanda ya maka haka wai kare kai shi yake yi. Wannan sai dokoki na zalunci na duniya, Allah ya sauke. To Allah madaukakin sarki a ƙarshe zai ba musulmai nasara, sannan kuma za a kumyata waɗannan Yahuda, a ƙara korarsu saboda ba wurin su na ba. Allah zai maido jagorancin wannan masallaci na Baitul Maqdis ƙarƙashin jagorancin musulmi. Duk ko abun da kake ga cewa ayya za a yi, Allah ya rubuta haka kuma abun zai faru. Allah ya ba waɗannan mutanen nasara akan maƙiyansu. Allah ya ce qul lil ladina kafaru, ka gaya makafurai, satugula kaga aya kamar da su ake, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuksharuna ila jahannam. Allah ya ce ka gaya makafurai Yahudawa, satughlabuna, za a ci nasara akan ku, wa tuksharuna ila jahannam, sannan kuma za a gargade ku a ranar tashin kiyama zuwa wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, cir da wuta ta kasance ita ke abun shinkiɗa wanda mutum zai kwanta. Duk wani abu da aka ce maka abin shinkiɗa na, kana son ka je yana da laushi, yana da kyau, amma sai aka ce maka an yi ƙanƙashin wuta, su ne aka aza a matsayin shinkiɗa. Ko na a nan duniya aka ce za a ɗauke ka aza ka, ka san da ba ƙaramar azaba ce a wurin kan, balantana wutar jahannama. Sannan Allah ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Na'am, Allah yake cewa qad kana lakum haqiqan ayatun fi fi'atayn altaqata. Haqiqan albin lura ya dace akan ku ku gane hikimar Allah a cikin kungiyoyi guda biyu wanda suka yaƙi juna. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ƙungiya ta farko tana yaƙi domin ɗaukakar da karmar Allah, wa ukhra kafira, ita kuma ƙungiya ta biyu kafirai ne. Yarawnahum mislihim, suna ganin ƙungiya wacce ne ya ra'ayal aini, gani na ido, to kama limki guda biyu suke nasu. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah yake ba da nasararsa ga wanda ya so. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ibratan, akwai abin lura, li'ulil absar, ga ma'abuta basira. Wannan aya aya ce wadda ta biyo baya abin da ya gabata na cewa Yahudawa bayan sun ce lalle su ba za a iya cin nasara akan su ba, Allah ya ce ka gaya musu za a ci nasara akan su a nan duniya, kuma a ƙarshe za a yi wuta da su. Allah sai ya ba su misali akan cewa ai qad kana lakum, lalle ai kun samu ku Yahudawa wanda kuke cewa musulmi ba za su yi nasara akan ku ba, ai kuna da abin lura cewa Allah zai taimaki addininsa, Allah zai yada addininsa ko da ba ku so ba, kuma ya taimaki musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun izina da abun lura ya same ku fifi a tainin takata cikin ƙungiya guda biyu wanda suka buga yaƙi. Wannan ƙungiya sai Allah ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Ƙungiya ta farko su ne musulmai wanda suke yaƙi domin ɗaukakar da karmar Allah. Wa ukhra, ɗayan ƙungiyar sai aka ce kafira, Kafirai ne. Kaga inda kai ne da sai ka ce wa ukhra tuqatilu fi sabilit taghut, amma Allah sai ce wa ukhra kafira, waccan kafirai ne, aka kira su da sunan su na yanka. Kenan kai da kanka zaka sanin cewa tuqatilu fi sabilit taghut, suna ƙoƙarin ganin cewa tagutu ya ci nasara, duk wani abu da ba Allah ba. To kaga in aka ce ga wasu suna yaƙi kan ɗaukakar da kalmar Allah, ga wasu suna yaƙi akan ɗaukakar da kalma ta shedan, to ka san da cewa ala inna hizballahi humul galibun, wanda suke runduna ta Allah su ne masu cin nasara. Wannan ƙungiyoyi guda biyu na musulmai da kuma na mushrikai, wanda ake ba Yahudawa labarin cewa ku duba ku gani abin da ya faru a yaƙin Badar. A yaƙin Badar musulmai sun fita ba da niyyar faɗa ba, da niyyar su amso abin da aka ƙwace musu daga hannun mushrikai na garin Madina, na garin Makka, lokacin da za su yi hijira ba su zo da komi ba. Sun tafi su amso kayansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 313, kamar yadda malamai suka ambata. Mutum 313 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da su a wannan wurin. Sannan kuma an tafi da doki duka biyu da kuma raƙuma ba su kai su ma 30 ba, sannan da kuma takubba guda tara. Kaga duk wani abu ne wanda kana gare ba wani abu ne ba mai girma. Yayin da mushrikai na garin Makka aka ba su labari cewa ai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can da sahabbansa sun tafi domin su tare su amshe muku dukiyar ku wanda Abu Sufyan yayi jagoranci daga Baitul Maqdis zuwa garin Makka, saboda sai an biyo ta hanyar Madina. Wannan Abu Sufyan da ya ji labari, Abu Sufyan daga baya musulunta, da ya ji labari sai ya sake hayya. Ko da musulmai suka zaka sannan ya sake hayya ba su same shi ba. Mutanen Makka suka ce lalle za su tafi su gangan ko su zo su rushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai a garin Makka, a garin Madina. Suka taso akalla mutum 1000 tare da dawakinsu da abun da makamai masu ɗan karen yawa suka zo da su a wannan wurin. Abu Sufyan labari ya zo masa cewa mutanen kafa sun fito domin su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ya tsira da dukiya da haka su koma. Suka ce ba za su koma ba, mata na ta zuga su da mawaka, suka ce sai sun tafi su rusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka gamu a wurin da ake ce ma Badar. Wannan a shekara ta biyu aka yi wannan yaƙi na Badar. A cikin wannan yaƙin da aka yi sai da aka kashe mutum 70 wajen mushrikai, kuma duk wanda aka kashe mayya mayya ne. Shi yasa Allah yake ba da labari akan cewa ku Yahudawa da kuke zancen ba za a ci nasara akan ku ba, wannan ba yawa ba da makamai yake sa a ci nasara. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. So da yawa aka samu ƙungiya mutane ɗan kaɗan suka ci nasara akan masu yawa da izinin Allah. To Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, shi yake ba da nasararsa ga wanda ya ga dama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce muna yarawnahum mislaihim ra'ayil ayn, ɗai ƙungiyar tana ganin ɗai ƙungiyar kamar ta limka ta guda biyu a gani na ido. Malaman tafsiri sun kai sun kawo, shin mushrikai su ne suke ganin muminai akan sun lumka su guda biyu, ko kuma mushrikai muminai su ne suke kallon mushrikai kamar sun lumka su guda biyu? Shin wace ƙungiya ce ta ke kallon ƴar uwarta akan ta lumka ta guda biyu? Ibn Jarir al-Tabari alaihi rahmatullah cikin tafsirin sa, kamar yadda yake to da wasu malamai Ibn Kasir, Imam al-Qurtubi da sauransu duka sun tafi akan cewa waɗanda suke ganin waɗance ne ya su ne mushrikai suna ganin musulmai kamar sun limka su guda biyu. Mun ce musulmai 313, kafirai kuma mushrikai guda 1000 ba 50 ko 1000 daidai. To kuma abin da zai ka iskali a wannan wurin, kan da a zo a buga wannan yaƙi na Badar, mushrikai sun yi ƙoƙarin samo labari akan cewa menene makamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan menene adadin mutanensu. Aka ba su labari akan cewa makammansu ba su da yawa, duka takobi tara ke gare su da kuma mutum 313. 300 ko su yi sama ko su yi ƙasa, 313 kamar yadda aka ce a zance mai inganci wurin malamai. To kaga cewa yarawnahum mislaihim ra'ayil ayn, mushrikai suke ga musulmai kamar limkin su guda biyu. Wannan akwai iskali ta yadda sun san adadin su kuma sun ga sun limka. Malamai suka ce ba wani iskali, kan da a buga yaƙi sun san adadin su, bayan kuma an zo ana gwabza yarawnahum mislaihim ra'ayil ayn.
Magana ta biyu ta malamai wadda Ibn Atiyya yana akan ta, haka Imam Ibn Kasir, Imam Al-Baghawi suka ce musulmai su ne suke ganin mushrikai mislaihim ra'ayil ayn, suna ganin sun limka su guda biyu. Wannan kuma shine waƙiyan abun da yayi daidai da abun da hadisai suka ambata cewa suna su 1000 su mushrikai. Kaga idan kuna 313, waɗancan na su 1000, lalle kam za ku ganin su akan cewa sun limka ku ne guda biyu. To akan wannan ko wancan duka shi ma ya tabbata. Mushrikai sun ga mu'minai kamar sun limka su guda biyu, saboda a gaba za mu ganin cewa yumdidukum rabbukum bi alfin min al mala'ikati, Allah zai ƙara muku mala'iku guda 1000 wanda za su taimaka a yaƙi. Kuma haka ya faru a yaƙin Badar, aka saukar da mala'iku suka kama musulmai wannan yaƙi. Yasa wani sahabi yake cewa yana tsaye zai bugun kafiri sai kai ya faɗo, ya ce kuma ya aka yi haka? Daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ai mala'ika Jibril ya zo da runduna ta mala'iku, ai shi yasa shedan da ya zuzzura ai yaƙi suka ce bismillah ka ba da shawara, ya ce inni tara inni ara ma lam tarawna inni akhafu Allah, sai ya tsere ya bar su. Wannan Allah ya halaka su a wannan wurin. Sannan kuma mislaihim ra'ayil ainikin da muminai suke ganin mushrikai ko mushrikai suke ganin muminai, wannan Allah zai ba da nasara shine ko da ko musulmai suna ‘yan kaɗan, inda Allah yake cewa Allah zai ba ku nasara ko ya ba ku nasara a Badar wa antum adilla, kuna ‘yan kaɗan Allah ya ba ku nasara. Da anna cewa nasara ba ƙarfi ne ba na makamai, ba ƙarfi ne ba na mutane, ba ƙarfi ne ba na dawaki da kayan yaƙi. A Allah yake ba da nasararsa ga wanda ya ga dama don ya murkusar da kafirai, ya ɗaukakar da addininsa, saboda addininsa ya kasance shi ne babba. Allah ke cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnakum mislihim ra'ayil ayn in ra'ayil ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ba da nasararsa ga wanda ya so. Inna fi dalika, lalle a cikin haka kaga mutane ɗan kaɗan sun ci nasara akan masu yawa, kaga wanda ba su da ƙarfi sun ci nasara akan masu ƙarfi, samu haka ba. Allah ya ce la'ibratun, abin lurana liulil absar, ga waɗanda suke da basira. Duk wanda basirarsa bata ɓace ba zai iya gane cewa Allah yana iya taimakon bayansa a kowane hali, a kowane lokaci. Abu guda biyu ne za a kama sababin cin nasara. Na farko, a koma ga Allah cewa shi ne yake ba da nasara ba ƙarfi ba. Za mu ga a yaƙin Hunain, wa yawma Hunain id a'jabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'a. A yaƙin Hunain musulmai suka ce a muna da yawa, muna da ƙarfi mu makamai. Allah ya ce falan tughni ankum shay'a. Kun manta da wanda yake ba da nasara, ya ba ku nasara a yaƙin Badar, ya ba ku nasara a yakunan da kuka yi, yanzu kuma yawan ku ya birge ku, ai bai dace ku yi haka ba. Wannan yasa musulmai sai daga baya suka dawo, sannan kuma su ma suka ci nasara da suka gane cewa sun saki abin da bai kamata su saki ba. Daga baya kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Allah yake cewa wannan lalle abin lura na, dan haka zai zamanto izina akan cewa idan kun koma ga Allah, Allah zai ba ku nasara akan duk wanda yake makiyan ku. Na wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wannan su ne abubuwa guda biyu da ake riƙe da a samu nasara. Idan aka riƙe ya abudunani, abota ma Allah, la yushrikuna bi shay'a, ba a shirka ga Allah, a tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatar da shi na addini, sannan abota mai kadai, ba wani abin tarayya. To Allah ya ce zai yi alƙawali zai ba ku nasara, zai taimake ku kamar yadda ya taimaki waɗanda suka gabace ku. To wannan su ne kadai abubuwan da za a kama domin a ci nasara. Amma duk abin da aka yi tunanin makamai wane ne wannan, ko da kaga a zahiri ana ta cin nasara, a ƙarshe su ne za su faɗi, su ne za su yi asara, asara ta duniya da lahira. Sannan Allah yake cewa
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Na'am, Allah yake cewa zuyina linnasi, an ƙawata ma mutane, hubbu shahawati, so na sha'awa, minan nisa, aka fara da san mata, wal banina, da diya, wal qanatiril muqantarati, da kuma taskoki masu yawa, minaz zahabi, na dinariya, wal fiddati, da kuma azurfa, dukiya mai yawa ta zinariya da kuma azurfa, wal khairil musawwamati, da dawaki wanda suke daidaitattu, wal an'ami, da dabbobi na ni'ima, rago, tunkiya, bunsuru, akuya, sa, saniya, da kuma raƙumi, da kuma matashi raƙuma, wal harsu, da kaya na gona ko da gonaki. Zalika, Allah ya ce wannan fa mata'ul hayatid dunya, jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kuma kyakkyawan makoma tana akan komawa ga Allah madaukakin sarki. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah cikin tafsirin sai ke cewa Allah madaukakin sarki ya ƙawata ma ɗan Adam so na sha'awa na rayuwa ta duniya, abubuwan jin daɗi na rayuwar duniya wanda aka ambata, saboda idan mutum ya samu waɗanga abubuwa da aka ambata a cikin aya, to duk wani jin daɗin da za a samu yana koma ne zuwa gare su. Duk jin daɗin da ɗan Adam zai samu a nan duniya, in dai babu wannan a ciki, to yana koma ne zuwa ga waɗannan. An ambaci abubuwa masu girma ne wanda rayuwa take su sa aka kira su da cewa ash-shahawat. Shahawat shine abun da rai yake so, yana birge rai. Wannan shine abun da Imam al-Baghawi ya fassara wannan kalma ta ash-shahawat. Imam Ibn Jarir al-Tabari alayhi rahmatullahi ke cewa wa inna ma arada bizalika, abun da yasa Allah ya kawo wannan aya bayan an yi labari akan yaƙin Badar kaɗan kandan, daga baya a dawo akan sa a cikin wannan sura, sannan kuma aka ambaci Yahudawa, sai Allah ya ce zuyina linnas, da a nuna ma Yahudawa wanda rayuwar duniya ce kadai ta sha musu kai akan cewa duk wannan abun da kuke hange da kuke so, mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne kawai na nan rayuwar duniya, amma kyakkyawan makoma da jin daɗi na ƙarshe da mulki na musamman yana ga Allah, kuma zai ba waɗanda suke imani da shi a aljanna, mabiyansa, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa zuyina linnas, an ƙawata ma annas, mutane kenan. Nan kaga an ka annas akan cewa maza, hubbu shahawat, so na sha'awa, abin da rai yake so, minan nisa. Sai Imam al-Qurtubi ya ce aka fara magana akan cewa mata, zuyina linnas hubbu shahawat minan nisa, ya ce aka fara da cewa an-nisa, mata. Yace ba da bihin, Allah ya fara da mata, likasar da tashwifin nufus ilaihinna, saboda zuciyan mazaje tana rangwadewa akan san mata, li'annahunna haba'il shaitan, saboda mata su ne igiya da shaitan yake kamo duk wanda bai da wani wayo ƙwarai yayi gaba da shi. Sannan yake cewa wa fitnatur rijal, kuma fitina ce ga maza. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan, ban bar wata fitina ba a bayana, ashaddu alar rijali, wadda tafi tsanani ga maza, minan nisa'i, da mata, kamar mata. Kisa idan kaga wani mutum babba amma kaga wata ɗaya mitsitsiya tana takura mishi. To Allah yake cewa minan nisa, aka fara da mata. Wa qala aidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa bayan ya ka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna san da ɗan adam yake ma mace, sannan kuma da irin yadda suke fitina ga ɗiya maza. Sannan Imam al-Qurtubi ya ce fa fitnatun nisa'i, fitina ta mata a wurin maza, ashaddu min jami'il ashiya'i, ta yi gaba ɗayan sauran fitinoni na dukiya da ɗiya da sauransu. Fitina ta mace a wurin namiji to ta fi fitina ta dukiya. Yace wayo kala, ya ce ma kai ana ba da labari cewa fin nisa'i fitnatani, game da mata to namiji na fadawa cikin fitina guda biyu. A fitina ta farko yake cewa tuaddi ila qata'ir rahmi, ya ce tana iya kai ga katse zumunta, li'anna al-mar'atu, domin mace fa ta'muru zawjaha bi qata'i anna al-ummahat wal akhawat, tana sa ɗan adam, tana sa namiji ya katse da kowa, ya katse da danginsa. Mace tana iya cewa ka bar yi ma wance alkhairi, kuma wance ɗan zumiyar kata. Wanga fa Imam al-Qurtubi na yake zance a shekara 800 da suka wuce, shi na yake zance, ba musan ba yanzu za mu dawo a wannan zamani mu ga ake ciki. Yace a lokacin sa fa yake zance, mace tana iya sa ɗan adam ya katse da danginsa, ya katse da iyayensa, ya katse da danginsa, saboda ta ba shi shawara.
Shi kuma saboda mi? Hubbu shahawati minan nisa, yadda yake son wannan mace, idan ta ce ayi kaza, to ko da abun ba daidai na ba, sai dai ki ji an ce an gama, kuma an ma an kare kenan. Yace fitina ta biyu shine yabtali bi jami'il mali min al halal wal haram wa zalika li yanalu ridaha. Yace fitina ta biyu shine mutum zai nemi dukiya ta hayya halal ko haram domin kawai ya samu redar wannan macen. Wannan kaga a wuce ko? Yace mutum zai nemi dukiya ta halal ko ta haram saboda ya daɗaɗa ma, ya faranta ma wannan mace rai, ta halal fa ko ta haram. Mutum zai nemi dukiya domin ya faranta ma mace da rai. Wannan kaga a lokacin Imamul Qurtubi kenan. Tun maƙala, sannan kuma ya ci gaba da cewa to fa alal insan, ya dace da ɗan adam mai hankali, idza lam yasbir, idan baka iya haƙuri sai ka samu mace fi hazihi al-azmani, ya ce a lokacin da yake rayuwa, an yaba hasa an zati dini, ka nemi mace mai addini, li yuslima lahu dini, saboda addinin kai miƙa. In ka samu mace da bata da addini, to ka kaɗe. Da haka manzo Allah ce alaika bi zati dini tarbati yadaka, ka nemi ma'abuciya addini kai gwabro saboda ka samu albarka a gidanka. In ka samu wanda bata da addini, za ta raba ka da danginka, kuma za ta sa ka nemo mata ko ta haram ko ta halal. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tazawwajun nisa, ku la tazawwajun nisa, gakku aure mata da husnuhunna, saboda kyawun su, fa asa husnuhunna ay yurdihinna, ta yu kyan su ya tafi. In ka aure mace saboda kyanta, in ta gwalar da yawa ta fi shikenan, in ta samu matsala shikenan, kyan ya tafi, kuma zaka zama to baka santa. Yace gakka aure mata saboda kuɗi, dukiyan tana iya lalacewa. Ka auri mace mai addini, addinin baya tahiya, kuma zaka sani haƙƙinka, tarbiyyantar maka ɗiyanka da kyawu. Imam Ɗanɗawi sai ya ce wala shakka, ba wata shakka ko ɗai wurin malamai, annal mahabbata bainar rijali wan nisa'i shay'un fitri, cewa namiji yana son mace, to wannan so ne na tabi'a. Dama ɗan adam tabi'arsa kawai yana son mace, saboda ma ya ce Allah yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yace amma ka dubi wannan aya, sai aka ce zuyina linnasu bi shawati min nisa'i, aka ce namiji yana son mace, ba a ce mace tana son namiji ba. Mun gane? Yace saboda daraja da Allah ya ba diya mace, za ta zamantowa wadda za a tafiya a nemo ta, a ce ana son ta, ba ita su zaka bata ce tana so. Ha, sannan kuma dan ta ce tana so, shi ma wani abu ne na daban. In ta ga wani mai addini kamar alaramma, a wanda shi yanzu an koke shi, kamar gashi nan dai na babai, to ga Laminu, kamar malam Laminu, ta ce to ala gafarta mallam, akwai wanda yake kan karatuka gidan radio, wannan mutumin alaramma ne kuma ya dace da ni, kaga za mu yi gargaɗin nan ma sai a daura aure a wuce wuri. Wannan bai nuna cewa dan ta ga wanda take so ta labarta cewa tana son sa saboda addini a ce ba daidai ba, amma a asali to namiji ne bai iya haƙuri da zuciyarsa sai ya ce yana so. Bisa kashi 8 ko 9 cikin 10 maza na ke cewa suna so. Kashi ɗaya yalla za ka iya samun mata su fara cewa suna so. Sai ka iske tana yiwa ma ana son ka da aure amma ba a yi magana ba, da ka zo sai a ce dama ai an jima ana neman ka. Wannan fa shine Allah yake cewa zuyyina lin-nasu bishahawat minan nisa. Alqur'ani ya ambaci wannan ne akan cewa duk wani abu da zai iya birge ka ga ɗiya mace, to kawai ka aure ta. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum a waje wata ta birga sa, to ya koma a gidansa, saboda duk abun da wagga ta waje take da shi a gida ma akwai. Sai dai wannan ta waje fa shedan ne ya kawatan maka da ita, sai aka ce zuyyina. Mun karanta tun a baya zuyyina alladhina kafaru hayatud dunya, akan cewa wa yake wannan, shedan ne yake ƙawata ta cewa fa ta fi mataka. Sai manzo Allah ya ce duk abun da kaga wata ta birga ka a waje, to tafi gida, abunda wannan ta waje take da shi, to ita ma gida akwai. To kaga wanda bai da, sai ka ce ka ci gaba da azumi. Ka gane ko? Ka ci gaba da azumi, kuma dama ba a ce ka kalla ba. Allah ya ce ai qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kai wanda baka da, sai ka ce to kai ƙasa da ganinka, saboda in ka kalla to akwai matsala.
Wanda kuma yake da aka ce ya tai gida. To kaga kenan. To Allah yake cewa zuyina linnas, an ƙawata ma mutane hubbu shahawati minan nisa. Ina ga lokacin mu yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayyar lada da mu da ku a ciki. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sa muna albarka a ƙasar mu, Allah ya sa muna albarka a karatukan mu, Allah ya sa muna albarka a cikin duk abin da muke yi. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da arziki mai albarka. Allah ya tsare mu da dukkan abin da yake na sharri, ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi na. Allah ya aurar da zawarawan mu mata da ƴan mata da kuma ga waɗansu nan su ma gaba gaba. Allah ya ba ku mata nagari, Allah ya ba mu mata nagari, su ma Allah ya ba su maza nagari. Waɗanda suke da, Allah ya ba su kwanciyar hankali da zaman lahiya da matansu. Allah ya gyara tarbiyyar ɗiyansu, Allah ya gyara tarbiyyar ƴaƴansu, Allah ya gyara tarbiyyar ƴaƴansu. Ga wani can shi ma mataimakin Jabir yana kallo na a waje, kai ma ka shiga, Allah baka mata ta gari. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.